Fa turƙashi. Al'amarin dai na ci gaba da wanzuwa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa hannun Najeriya a cikin wannan al'amari ya bar baya da ƙura. Al'amarin juyin mulki a ƙasar ta Benin dai ma iya cewa an shiga ruɗani, an shiga tashin hankali, an shiga tsaka mai wuya, domin har zuwa yanzu babu wani cikakken bayani akan cewar iko ya dawo hannun Patrice Talon, iko ya dawo hannun demokuraɗiyya. Wannan al'amari dai bai tabbata ba, duk da irin aron gizo da kuma da fifi da sojojin ƙungiyar ECOWAS suka yi, da kuma batu na ƙasar Faransa wanda aka yi kama karya domin ganin an daƙile wannan juyin mulki. Amma dai lamarin har yanzu tukunna dai da sauran rina a kaba. Al'amarin dai ma iya cewa ku biyo mu domin tabbatuwar wannan al'amari ko rashin sa. Za mu ci gaba da kawo muku batutuwan, amma dai ga wani saƙo da muke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar da wannan zance. A sha kallo lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon abin da yake faruwa a wannan ƙasar Benin kenan, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon mai tsayin daƙiƙa 30, irin yadda ake taɓarin wuta a wannan ƙasar mai albarka. Lallai mu kan mun yi alawadai da abin da Najeriya shugabanninta suka yi, wanda yake gaskiya bai dace ba, domin su ƙasar Benin sun fi kowa sanin ƙasarsu. Ƙasa ce wadda yake ana mulki na demokuraɗiyya. 'Yan ƙasa abin ya ishe su, sojoji suka ga lalle lallai cin hanci da rashawa da sauran abubuwan da ba sai an faɗa ba sun yi yawa a ƙasar. Ya za su yi tunda sun ga akwai ƙasashe makwabta iri daban-daban wanda sun yi juyin mulki, kuma sannan sun ga ƙasashen sun setu, wato doka da oda ya dawo irin da yadda ake buƙata. Saboda haka suke son su ma su ɗora ƙasarsu akan wannan turba. Abun ban mamaki, Najeriya ita ce gaba-gaba wajen yaƙatar wa'annan sojojin, amma sai dai akwai ɓarna. Duk lokacin da za ka ce ka yi ainihin yaƙi a cikin ƙasa, dole sai ka yi ɓarna. Wallahi kun ci amanar wannan ƙasar, sai Allah ya saka mata. Ni na rasa abin da yake faruwa ita Najeriya har kullum mu shugabanninmu abubuwan ban mamaki baya gushewa a kansu. Yanzu saboda Allah, wannan ƙasar me ruwanku da ita? Eh, me ruwanku da mulkin ta? Eh, yadda suke gudanar da al'amuran su daban, kun zo kun farma ƙasa. Yanzu iya wa'anda an ka kashe a ƙasar na, Allah ɗaya san yawan su. Iya ɓarnar da aka yi ta dukiyoyi, Allah kaɗai ya san yawar ɓarnar da aka yi. Duk kuma wasu wa suka jaza, tunda wannan juyin mulkin sun yi shi ba a kashe kowa ba ma ake cewa a wannan juyin mulkin. Amma yanzu daga shigowar ku da harbe-harben da aka yi, iya rayuka nawa aka rasa? Kuma sannan wannan wane ne kuke yi ma wannan aikin? Faransa ne da Turawan Yamma, su ne kuke yi ma, ba Allah ne kuke yi ma ba. Ba kuma kun yi ba ne dan maƙwabtaka ku ceci al'ummar da suke cikin wannan ƙasar. Kun yi ne domin kare muradun iyayenku Turawa. Kuma wallahi Turawan duk bautar da za ku yi musu, wallahi ba za su bar ku ba. Sannan ai da yanzu Amurkan ba irin bautar da ba ku yi musu, ga barazanar da ta fito kwanan nan ta yi akan ku. Ku wannan duk da ishi ku ɗauki darasi ba. Eh, daga an samu juyin mulki shikenan sai ku shigo ku yi kema ƙasashe barazana. Haka Nijar, irin wannan abin da aka yi magani shi aka so a yi ma Nijar. Allah maɗaukin sarki ya ba su kariya, ya kare su da kare wasu, hakan bata faru ba. Saboda haka kuma wallahi suna yi ne don su ma su kare gwamnatocinsu, saboda su ma akwai barazana gare su. Sun san abubuwan da zalunce-zaluncen da suke ma al'umma, sun sani, sun sani ba ba sani ba, sun san demokuraɗiyya kanta bata gaji alheri ba, kuma bata ba alheri ba a ban ƙasa, musamman irin Najeriya. Ka duba gani, ƙasa mai ɗimbin arziki, irin yadda sun ka taru 'yan demokuraɗiyyar nan, 'yan siyasan nan suka shaƙe Najeriya na har sai da suka kai ta ƙasa. Menene wani tallafi ne ba a cire ba? An cire na ainihin man fetur, an cire na ainihin iskar gas, an cire na ilimi, an cire na lafiya, an cire na ainihin wutan NEPA. Ga su nan duk an ciccire wanda ake tallafa ma wannan shashin.
Ko kuma wannan ainihin masana'antun, duk an ciccire tallafin, amma bai hana su je su kwaso bashi ba, su zo su yi talabta ba ƙasar. Duk da bashin ma sun zo sun kwaso, ba za ka ce ga wani abu guda ɗaya wanda suka yi ma al'umma ba. Duk da haka wai yanzu haraji suke nema a wajen al'umma, bayan sun furta cewa dukkan wajen bauta, masallaci ne, church ne, ina ne, suna shirye da nan ma sai sun dinga karɓar haraji. Duk haka bai ishe su ba. To wannan tsinanniyar demokuraɗiyyar, me amfanin ta? Me amfanin ta? Me ta haifar ma mutane? Ba kwandama mulkin sojan ba da irin wannan shegiyar demokuraɗiyya, wanda wai gona guda ɗaya da zai bar jam'iyyarsa, in yana PDP ko yana wata jam'iyya, ya bar ta ya koma ainihin jam'iyya mai mulki, wai za a ba shi kuɗi zunzurutu naira biliyan 250. To a ina aka samu wannan kuɗin in haka ne da za a dinga baiwa wannan tsinannin? Kaga kenan ta wannan kuɗaɗen nan da an ka je an ka ce an karɓo bashi, ko kuma wanda an ka cire tallafin nan, su ne ake ta basu suna ta wacaka da ainihin dukiyoyin mutane. To yanzu irin wannan shine suke tsoron a juya mulkin su. Yasa in sun kaga an yi juyin mulki hankalin su yake tashi, su je, tunda sha'anin duniya ne, su je su ba da gudunmawarsu, a je a kashe al'umma, a yi barna, a rurrusa gidajen al'umma wanda ba su ji ba su gani ba. Saboda haka wallahi irin wannan tsinannen al'amari wanda Najeriya take shiga, wallahi ku ji tsoron abin da zai iya biyo muku
baya. To wannan kenan. Masu sauraro, asirin Najeriya dai da gwamnatin Najeriya na ci gaba da tonuwa, kamar yadda 'yan gwagwarmaya da dama ke fitowa suna ƙalubalantar gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya, duba ga irin yadda suka kai hari, suka kai farmaki domin ganin sun daƙile juyin mulkin ƙasar Benin. Al'amarin dai ya kai inda ya kai, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari, duk da kawo yanzu dai babu wani cikakken rahoto, babu wani cikakken bayani, babu tabbas akan cewar wannan juyin mulki an daƙile shi ko kuma ba a daƙile shi ba. Har zuwa yanzu dai ana ci gaba da lalube cikin duhu, ana ci gaba da kutsawa domin nemo dukkan labarai da za su tabbatar da yiwuwar juyin mulkin ko akasin haka. Amma dai Najeriya an bara ba a faɗo ba. Najeriya na cikin wani hali a Afirka, duba ga irin yadda ta fito idanun duniya ta kwaye wa ƙasar Afirka baya, wato ƙasar Benin, wanda a yanzu haka ƙalubalen da ake jefawa Najeriya shine sanda aka yi juyin mulki a Nijar sun so su irin wannan yunƙuri, amma dai haƙarsu bata cimma ruwa ba. Sai gashi a yanzu haka suna yunƙuri a ƙasar ta Benin domin ganin al'amarin juyin mulkin da kuma kashe-kashe tare da tashin hankali, wanda an yi wannan juyin mulki ne dai salin alin, amma sai gashi shigan Najeriya yana neman ya haifar da wani labari ba wai wanda ake kai a baya ba. Sai dai lamarin mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duba ga irin yadda Tinubu ya samu goyon baya, ko mu ce yake goyon bayan ƙasar Faransa, yake goyon bayan jagoran ƙasar Faransa ɗin Emmanuel Macron, domin shi ya ba shi umarni, shi ya sa shi dukkan abin da ake yi. To Allah wadaranku, Allah ya kawo mana ƙarshen ku tare da dukkan wani wanda yake goyon bayan rashin son ci gaba da kuma tashin tashina a ƙasashenmu na Afirka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.